Ma'aikatar lafiya ta Gaza ƙarƙashin ikon Hamas ta ce tagwayen hare-haren da Isra'ila ta kai sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya ya kashe akalla fararen hula 80. Kakakin sojin Isra'ila ya mayar da martanin cewa suna gudanar da bincike, amma babu tabbas Isra'ila na da hannu a asarar rayukan.
We were in contact with a doctor at the Indonesian hospital, which is very
Wakilin BBC ya ce mun tuntuɓi likitan asibitin Indonesia wanda ke kusa, ya bayyana cewar sojin Isra'ila sun ƙaddamar da mummunan hari a yankin, wanda ya sanya ake ci gaba da kawo mutane ɗauke da muggan raunuka. Hari na biyu a Jabaliya ya kashe wasu mutane 32 'yan gida ɗaya. Majinyata da jami'an lafiya da kuma mutanen da suka tsere daga mahallansu waɗanda suka fake a babban asibitin Gaza na barin harabar asibitin da ƙafafunsu.
Army this morning had demanded the evacuation of the hospital of patients.
Wakiliyar BBC ta ce sojoji a safiyar yau sun bayar da umarnin kwashe majinyata da jami'an lafiya daga asibitin a cikin sa'a ɗaya, ko kuma su yi amfani da ƙarfin bindiga wajen korarsu. Shugaban asibitin ya ƙara da cewar kusan majinyata 120 tare da jarirai na ci gaba da zama a asibitin. Babu gamsasshiyar shaida da ta tabbatar da zarge-zargen Isra'ila akan asibitin na Al-Shifa. Dubban al'ummar Isra'ila sun yi dandazo a ƙofar gidan Firaminista Benjamin Netanyahu da ke birnin Ƙudus, inda suka buƙaci gwamnati ta sa a sako mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Tun da farko iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su ne suka fara zanga-zanga kwanaki 5 da suka gabata a birnin Tel Aviv. Isra'ila ta ce kusan mutane 240 aka yi garkuwa da su a Gaza, an sako huɗu yayin da aƙalla biyu suka mutu. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. An buɗe taron ƙasa da ƙasa kan rikicin Sudan a birnin Alƙahira na ƙasar Masar. Taron na kwanaki 3 ya gayyato ƙungiyoyin fararen hula da dama domin tattauna yadda za a taimaka wa waɗanda rikicin ya ritsa da su. Wakiliyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, da shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ne suka buɗe taron da jawabai. Taron na zuwa ne yayin da sojojin Sudan da dakarun RSF suke ɗora alhakin lalata kayan more rayuwa a Sudan akan junansu.
It's not clear who's responsible for the damage to the Jebel Aulia Dam.
Wakilin BBC ya ce ba a san wane ne ya lalata madatsar ruwa ta Jabal Auliya ba, wacce take kusa da sansanin sojin sama, amma dukkan ɓangarorin biyu na ci gaba da zargin juna. Tashoshin jiragen ƙasa a Kenya sun ce ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa tsakanin Nairobi, babban birnin ƙasar, da Mombasa ta tilastawa ma'aikata dakatar da jigilar kaya. Ruwan sama ya mamaye garuruwa da dama a gabashin Afirka, lamarin da ya raba dubban mutane da mahallansu, yayin da kusan mutane 50 suka mutu a Kenya. Ruwan saman, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin irinsa na farko a ƙarni, ya sanya ƙasashen Habasha da Somaliya masu maƙotaka da Kenya sun ayyana dokar ta ɓaci. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Inda a shirin namu na yau za mu ji wai shin menene cutar ƙyasbi, da yadda ake kama ta da kuma magance ta. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Liman Yusuf daga jihar Kano a Najeriya, wadda ta ce, ina so in san takaitaccen tarihin shugaban mulkin soja na Gabon, kuma wai shin da gaske ne yana da alaƙa da tsohon shugaban ƙasa Ali Bongo? To don samun amsar wannan tambayar dai sai na tuntuɓi Malam Aliyu Yaro, malami a tsangayar kimiyyar siyasa ta Jami'ar Jihar Kaduna, kuma mai bincike akan harkokin zaman lafiya a Afirka.
To a taƙaice dai shi shugaban riƙon ƙwarya na majalisar soja na Gabon, wanda ake ce ma Brice Clotaire Nguema, an haife shi ne a 1975, wanda za mu iya ce kamar shekara 48 kenan yanzu. Kuma yana da muƙamin Brigadier General a sojin Gabon. Mahaifin shi shi ma soja ne wanda ya yi aiki a ƙarƙashin sojan Fang na ƙabilar Bantu wanda take arewacin Gabon. Yana da dangantaka ta jini tare da iyalan tsohon shugaban ƙasan Gabon Omar Bongo wanda ya rasu da kuma ɗansa da ya gaje shi Ali Bongo. Kuma ana kyautata zaton cewa yana cikin wanda suka ba da muhimmiyar gudunmawa gurin hamɓarar da shi tsohon shugaban ƙasa Ali Bongo. Sannan kuma ya yi karatunsa na soja a Matens Royal Academy da ke Morocco, kuma kafin nan ya yi karatu kuma a Omar Bongo University a nan Gabon ɗin. Yana da mata ana ce mata Zita Nguema, duk da dai ba mu samu wasu ƙarin bayani akan ko yana da 'ya'ya ba ko bai da shi. Ya zama babban dogari ga shi Omar Bongo, wato mahaifin Ali Bongo kenan wanda aka hambarar, wanda har iya mulkin shi shine babban dogarin shi. Bayan kuma rasuwan shi sai aka tura shi ƙasan waje saboda ana tunanin ya kamata ya ɗan yi nisa da kujerar mulki da ƙasan. Sai ya aiki a ofishin jakadanci na Gabon da ke Morocco da kuma Senegal. Bayan ya gama wannan aiki a Morocco da Senegal, a 2018 ya ƙara dawowa gida inda ya maye gurbin Frederick Bongo a matsayin shugaban hukumar intelligence, wato hukumar leƙen asiri, yawa hukumar leƙen asiri na sojojin da ke kare fadar shugaban ƙasa. A lokacin ne kuma ya samu ƙari girma zuwa mukamin Brigadier General a watan Afrilu kenan 2019. A 2021 ya zama wanda ya zaburar da wani babban yunkuri wanda ya gudanar da aiki akan kama waɗanda suke ko ake zargin su da cin hanci da rashawa a nan ƙasar Gabon ɗin. Kuma bayan haka ya zama wanda ya maye gurbin General Kona, wanda shi ma ɗan uwa ne na jini ga Ali Bongo, a matsayin shugaban sojojin da suke kare lafiyan shi shugaban ƙasar na musamman. An yi juyin mulki a 30 ga watan Agus na dubu.
Cikin mako ɗaya dai 'yan bindigan sun kai mabambantan hare-hare a wasu yankunan Birnin Gwari, ciki ko hadda Kakangin, da suka buƙaci a basu wasu kuɗaɗe, wanda bayan wani lokaci ba tare da an biya kuɗaɗen ba suka faɗa garin inda suka sace mutane da dama. Malam Ishaq Usman Kasai shine shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari a jihar Kaduna, kuma ya ce hararen 'yan bindigan sun ƙara ƙamari.
A dama muna sane da cewa tun da dai su wa'annan 'yan ta'adda ba wai an shiga cikin dazukan nan da suke da maɓoya ba ne, an je an yaƙe su. Saboda haka gaskiya abin da ya shafi harkan hare-hare, musamman a cikin wannan satin, abin ya kazance, musamman a cikin Kakangin abin da ya faru idan ka lura kwana 3 da suka wuce, inda suka kai a hari a wannan gari kuma suka fasa shaguna suka kwashi kaya. Bayan sun fita kuma suka nuna cewa sai wannan gari ainihin haɗa masu kuɗi miliyan 4 kenan. Allah ya sa dai abun bai nufa ba dai har wa'annan 'yan ta'adda suka shigo gari a Kakangi a cikin daren shekaran jiya, inda suka zo suka ɗauki mutum 10. A ba su gudu ba ma, suna nan kilomita 1 tsakaninsu da cikin garin Kakangi, inda suka tsaya suka ce ma maganar miliyan 4 ba ita ba ce, maganar miliyan 6 ne. Mutane ba su da mafita har sai da aka cika musamman wannan ba da wannan kuɗi.
Tuni dai gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da sanarwar nasara akan 'yan bindigan da jami'an tsaro suka yi, inda suka kashe guda shida nan take, sannan kuma suka jikkata wasu suka kuma kwato wasu makamai.
In ji mai riƙe da kujerar kwamishinan tsaro na jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan.
Kwarai da gaske, gwamnatin jihar Kaduna tana sane, tana kuma bibiyar halin da mutanen mu suke ciki, musamman inda ake samun hare-hare na 'yan fashin daji, inda ake matsa mutane lamba na hana su girbi da lalle wace sun ba da kuɗin haraji ga 'yan bindiga, da kuma gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. To, bisa ga wannan ƙorafe-ƙorafen da kuma ayyuka na musamman wanda dakaru suke yi daga nan wuraren Mai Daru zuwa abin da ya yi hanyar Dogon Dawa da Sabon Birnin Daji, wadda ke ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Giwa da kuma ita kanta a ƙaramar hukumar Igabi. Sojojin sun samu nasarar bindige shida daga cikin 'yan fashin daji wadda suke Safa da Marwa a wannan yankunan. Har wa yau kuma akwai abubuwa wadda aka kwato, kuma gwamnatin jihar Kaduna tana kira da babban murya da duk wani wanda aka gan shi yana neman taimako daga alamun harbin bindiga, lallai lallai ya zama wajibi a sanarwa da gwamnati ko kuma jami'an tsaro.
Sai dai duk da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi, ƙungiyar ci gaban al'ummar Birnin Gwari ta bakin shugabanta Ishaq Usman Kasai ta ce akwai buƙatar ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara kawo mata ɗauki.
Har yanzu wannan mataki na kare kawuna ana ci gaba, hatta kamar maganan da ake magana na sulhu, an bi waɗannan matakai. To amma kuma gaskiya waɗannan 'yan ta'adda kwata-kwata babu amana a tattare da su, dole sai gwamnatin tarayya ta shigo ciki ta nuna daga.
Dama dai duk farkon damuna da kuma ƙarshen ta 'yan bindigan kan matsawa al'ummomin yankunan karkaran da ke noma ta hanyar sakawa manoman haraji kafin su yi shuka da kuma lokacin da suke girbi idan kaka ta yi. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna.